Assalamu alaikum masu kallonmu, barka da wannan lokaci. A cikin shekaru 10 da suka gabata, an yi ƙoƙarin raya yankin tattalin arziki na kogin Yangtze daidai bisa manyan tsare-tsare na gwamnatin ƙasar Sin, inda aka samu gagarumin ci gaba a fannin samun bunƙasa ba tare da gurɓata muhalli ba. Za mu iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu wajen samar da ci gaba tare kuma da kiyaye muhallin halittu a wannan yanki. Sinawa suna kiran kogin Yangtze da sunan kogi uwa, tamkar abin da Hausawa kan ce uwa ma ba da mama. Ganin yanda yake renon kusan rabin al'ummun ƙasar da ɗaukar nauyin hada-hadar kusan rabin jimillar tattalin arzikin duk ƙasa. A 'yan shekarun nan an ƙara cimma nasarori wajen kiyaye muhallin halittun yankin tattalin arziki na kogin Yangtze, inda ingancin ruwan kogin ya kyautatu ƙwarai har ma ire-iren halittun ruwan ya ƙaru ainun. Kazalika, sana'ar sufuri da sauran wasu sana'o'i sun bunƙasa cikin sauri a yankin tattalin arziki na kogin Yangtze, inda yawan hajojin da ake jigilarsu ta babbar hanyar ruwa ta kogin Yangtze ya kai ton biliyan 4.2 a kowace shekara. Al'amarin da ya sa kogin ya zama ɗaya daga cikin manyan koguna mafi hada-hada a duniya. Har wa yau, yankin tattalin arziki na kogin Yangtze ya gaggauta buɗe ƙofa ga ƙasashen waje, inda aka ƙara haɗa hanyoyin sufuri iri-iri. Al'amarin da ya sa kogin ya zama wata muhimmiyar mahaɗa da ke haɗe ƙasar Sin da ma duk duniya baki ɗaya. A nan gaba ma, yankin tattalin arziki na kogin Yangtze zai ƙara mayar da hankali kan ƙirƙire-ƙirƙiren kimiyya da fasaha da kuma samar da ci gaba ba tare da gurɓata muhalli ba, da zummar sanya babban kuzari ga ayyukan zamanantar da ƙasar Sin.